Zo mu yi magana. Idan kina da ciki, ko mamanki na da ciki, ko kina da wata 'yar uwa da ke da ciki, ko maƙwabciya ko ƙawa da ke da ciki, wannan bidiyo yana da matuƙar muhimmanci. Saboda haka ki tsaya ki saurara. In fact, ko da kai namiji ne da kake da mata mai ciki ko wata 'yar uwa, ko kuma ka san wata wacce take da ciki, wannan bidiyon zai amfane ka. Saboda haka ku tsaya ku kalla har ƙarshe, sa'annan ku yi sharing da matan da kuka sani waɗanda suke da ciki. Yau za mu tattauna kan alamomin hatsari lokacin ciki waɗanda za su iya jefa uwa ko jaririn take ɗauke da shi cikin matsala, and waɗanda bai kamata idan an ga ko da ɗaya ne daga cikinsu a yi shiru ba. Saboda haka wannan bidiyo yake da matuƙar muhimmanci, sa'annan kuma ku saurara har zuwa ƙarshe, saboda maganan da za mu tattauna a cikin bidiyon nan zai iya ceton rai. So da farko dai, alamomin hatsari lokacin ciki suna nufin wasu canje-canje ko kuma wasu matsaloli da jiki zai iya nunawa waɗanda ke nuna cewa uwa ko jaririn da take ɗauke da shi suna cikin haɗari. So lokacin ciki ba duk abin da mace take ji ne normal ba, ko kuma in ce ba duk abin da mace take ji ne daidai ba. Akwai wasu abubuwa da idan mace ta fara jin su ko ta gane su, saƙo ne na gaggawa da jikinta yake turowa domin ya sanar da cewa akwai abin da zai iya faruwa nan gaba, saboda a ɗauki matakin da ya dace. Ya zama dole a duk lokacin da mace ta samu wasu ko kuma ko da ɗaya ne daga cikin alamomin da za mu lissafa a cikin wannan bidiyon, a gaggauta zuwa asibiti. A gaggauta zuwa asibiti ba tare da ɓata lokaci ba, saboda a yi abin da ya dace a ceci ran uwar da ɗanta. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu fara lissafo alamomin nan da muke magana kai. Abu na farko shine zubar jini ta gaban mace. Idan mace tana da ciki, ta ga jini yana zubo mata ta gabanta, ta tattara nata inata ta je asibiti. Abin da nake so mu gane shine kar ta yi wasa, kar ma ta fara tunanin wai al'ada. Ta je asibiti a yi bincike a gano me dalilin da yasa wannan jini yake zuwa, a yi abin da ya kamata. Ba a wasa da jini lokacin ciki. Da kin ga jini, la'alla kaɗan ne ko da yawa, ki tattara naki ina ki je asibiti saboda a duba ki, a yi abin da ya dace domin a taimake ki, a taimaki rayuwar bebin da yake cikin jikinki. Abu na biyu, ciwon mara mai tsanani lokacin da mace take ɗauke da ciki. Ko ciki na ƙarami ko ya fara girma, idan kika zo kina samun ciwon mara mai tsanani, ki tattara naki ina ki ki je asibiti. Kar ki zo ki haihu lokacin haihuwanki bai ba. Ki je a duba ki a gani shin mene yake sa miki ciwon mara. Akwai abubuwa da yawa da za su iya sa mai ciki ta zo tana samun ciwon mara. So shi yasa ke da muhimmanci idan kika fara jin ciwon mara, haka kawai ana zaune ƙalau maran ki ya ta murɗa yana miki ciwo, to ki tattara naki ina ki je a duba ki. Abu na gaba, idan kika zo kina samun matsanancin ciwon kai, ana zaune ƙalau kawai kanki ya zo yana miki wani irin ciwo da baki saba da shi, baki saba jin shi ba, ko kuma a zo a samu ki zo kina ganin ganin ki yana disashewa, baki gani da kyau, irin ganin ki yana limshewa ɗin nan, to sai ku tattara ba tare da wasa ba, ba wai sai an jima ba, sharp sharp lokacin nan ku je asibiti domin a duba ki a gani me yake sa miki ciwon kan nan da ganin ki yana yin dishi dishi yana canjawa. A je a duba, akwai matsala babba gagaruma da za ta iya sa irin wannan. Amma in kuka je aka duba da wuri, aka yi abin da ya dace, za a kawar da wannan matsalan, ba za ta zo ba. Wannan ciwon kan da kike ji mai tsanani da lumsashewan gani, ganin ki yana dishi dishi ɗin nan, alama ne na akwai wani babban abu da yake shirin zuwa. Jikinki ne yake gaya miki ga wani abu nan zuwa, ga wani abu nan zuwa. To in kuka je asibiti aka duba ki, za a iya gano tabbas abin can yana nan zuwa, yana nan zuwa, sai akwai abubuwan da za a miki. In aka miki za su tare wancan abun ba zai zo ba, wancan babban al'amarin ba zai zo ba. Kun ga shi kenan. Amma in aka ce to ai ciwon kai ɗaya ne, ganin ta ɗaya ne yake, bar ɗaya ta sha paracetamol ta zauna. Eh, before you know it, kafin ku sani, wancan babban al'amari in ya zo, ko akwai yiwuwar baby ma za a rasa, ke ma ba tabbaci. Saboda haka da kin ji kanki ya fara miki wani iri, da kin ji ganin ki ya fara disashewa yana linshewa, tattara ki je asibiti. Abu na gaba, idan kika zo ko fuskanki ko hannuwanki ko ƙafafuwanki ko kuma dai wani sashi na jikinki haka kawai ya fara kumburi, irin kumburin nan da da an kalle ki an san ya kumbure, to sai ki je asibiti. Quite alright, masu ciki akwai lokacin da za ku ga ɗan ƙafansu ya ɗan yi haushi kaɗan haka dai, eh, wannan is okay. Amma ki samu kumburin da tun da wani ya kalle, "A me ya same ki?" Ƙafa ta kumbure, jiki, huska ta kumbure, jiki ya kumbure, ki tattara ki je asibiti. Akwai yiwuwar akwai abin da yake faruwa a jikinki, saboda a gano me yasa ki wannan kumburin, dalili da me daga ina, a miki abin da ya dace, ba sai harka ta lalace ba. Abu na gaba, idan aka samu kina samun zazzaɓi mai tsanani, jikinki ya ta zafi, ko da yaushe jikinki zafi yake, ko da yaushe cikin jin zazzaɓi kike, baki lafiya, ki je asibiti. Dan Allah ku je asibiti a duba me yasa muku zazzaɓi, kuma za ku samu sauƙin rayuwanku. Ba a zauna eh ai ciki dama yana zuwa da zazzaɓi, ba komai ba ne, kawai shikenan zai wuce.
Ba zai wuce ba. Ki je a duba ki, shin me yasa miki zazzaɓin nan? Me yake sa miki zafin jiki mai yawa? Me yake sa miki zazzaɓin nan? A miki abin da ya dace. Abu na gaba, idan kika zo ana zaune kalau dai, cikin ki ya kai matakin da baby ya fara motsi, kina jin motsin babyn ki akai akai. So sai aka zo haka kawai ki ji ɗif, ba motsin baby, ba labari, shiru shiru shiru, shirun yayi yawa, yanda kika saba jin motsi ba motsi, ko kuma baby ya rage motsi kan yanda ya saba. So in ya rage motsi kan yanda kika saba jin shi, ko kuma kwata-kwata kin ji shiru ɗif kamar an yi ruwa an ɗauke, ba motsin baby, ki tattara ki je asibiti a gani me yake faruwa da baby, me yasa baby ya daina motsi. Mutum ya saba wasan shi kuma an ji shi shiru, ai dole a bincika a ji lafiya. So maganar ki ji baby ya daina motsi ko ya yi ɗif ko ya rage motsi, wai ki biɗi wuri ki zauna, eh, ko kuma wata can ta gaya miki ai ba komai ba ne, haka na saba yi kuma ina haifi yara na lafiya lau, bata ma taso ba. Da kin ji babyn ki ya faɗi, ya rage motsi ko kuma kwata-kwata ya daina motsi, ki tattara kanki ki je asibiti a duba, a yi hoto a gani shin baby lafiya lau yake ko kuma akwai abin da yake damun baby. Abu na gaba, and shi wannan abu ne da da yawa ba a mai da hankali kan shi, ana ɗaukan shi ba komai ba. Idan aka sa mace tana amai fiye da kima, wata za ku ga in tana da ciki a wuni sai ta yi amai 15, 20 ko fiye da haka. Wata duda da ruwa ta haɗiye haka, to sai ta mai da ruwan nan kafin ta ƙara haɗiye wasu. Idan kuka ga mace tana da ciki tana amai, matsanancin amai, ko da yaushe amai ta ko ina, left and right, ku kai ta asibiti. Ku je da ita asibiti a mata abin da ya kamata. Akwai abubuwa da yawa da za su iya faruwa ta sanadiyyar wannan aman. Ruwan jikinta za su fita, abin da ake kira electrolyte a jiki zai rikice, abubuwa da yawa za su iya biyowa bayan wannan. In kuka ga mata suna amai, amai, eh, masu ciki suna yin amai, amma aman da yayi yawa, ku je da su asibiti. Akwai abin da za a musu da zai taimaka musu, ko da ba su bar aman ba, akwai abin da za a dinga musu wanda zai dinga taimaka ma jikinsu, yana ɗan riƙe shi, yana ɗan ba su abin da jikinsu yake buƙata. Amma kar ku bar su ku yi ta kallon su. Dan Allah, in kuka ga mata na amai da yawa lokacin ciki, ku kai su asibiti. Abu na gaba da za mu magana kai shine idan kuka samu ruwa na fito muku ta gaban ku, an ba naƙuda kuke yi ba, ba komai ba. Kun san akwai abin da ake ce ma fawa ko? Lokacin da mace take naƙuda, sai in fawa ya fashe sai a ce fawa ya fashe, sai ana nan sai a zo a haihu da sauransu. To akwai abin da ake ce ma da turanci premature rupture of membrane. Wato wannan fawan in ta fashe lokacin fashewanta bai ba, ana iya samun irin wannan matsala. So daga nan in ta fashe lokacin fashewanta bai ba, kina nan zaune baki sani ba. Kun san in mace na da ciki, ɗan da take da shi cikin cikinta cikin wasu ruwa yake, ko yana swimming, yana zaman shi, yana jin daɗi. So in ita fawan nan in ta fashe, wannan ruwan ana kiran shi da turanci da amniotic fluid, ban san sunan shi da Hausa ba. In ruwan fawa ta fashe, ruwan nan ne ke cayewa sai a haifi baby ko. So in aka samu fawa ta fashe kafin lokacin fashewan ta, wato premature rupture of membrane, wannan ruwan ne yake cayewa. To baby an caye mai ruwan da yake ciki, ya zai da rayuwar shi? Kun gane abin da nake nufi? So in kika samu ruwa na fito miki ba lokacin naƙuda ba komai ba, kawai ki je asibiti a gani me yake faruwa, a yi miki abin da ya kamata. Kun ga alamomin da muka lissafa, da kin ga wani daga ciki, ba wasa, ba ɓata lokaci, ba sai an jima, yanzu yanzu ku je asibiti a duba ku, a yi muku abin da ya dace. Alamomi ne da zaka samu waɗanda ke nuna maka akwai abin da zai iya zuwa gaba, kuma abin nan da zai iya zuwa ya fi wannan alaman da kake gani. So sai ka je a tare shi da wuri-wuri, a yi abin da ya kamata a ce an yi. So ga abubuwan da ya kamata a ce mata su dinga yi lokacin da suke da ciki waɗanda za su taimaka musu kuma su taimaka ma babies ɗin da suke ɗauke da su. Abu na farko, a dinga zuwa awo. Kun ga zuwa awo yana taimakawa, like amfanin zuwa awo cannot be overemphasized. Yana da muhimmanci sosai ba kaɗan ba gare ki, ga ɗan da zaki haifa. Saboda haka ku dinga ƙoƙari kuna zuwa awo. It's not easy, ba sauƙi, ga ciki, ga abubuwan gida, yi nan yi nan, kuma a ce ka je awo, amma ku yi haƙuri ku dinga zuwa awo, yana da muhimmanci. Abu na gaba, idan kika ji ba daidai ba, kika wani abu ya canja, ko kika samu wasu daga cikin alamomin nan da na lissafa muku, ki gaya mijinki, in akwai na kusa da kike gaya musu, saboda a gaggauta shirya a kai ki asibiti. So a taƙaice, ko da a cikin wannan bidiyon kwalla ba ku koyi komai ba, ga abu ɗaya da nake so ku riƙe kuma ku gaya ma duk wasu masu cikin da kuka haɗu da su nan gaba. Shine idan kika ga wani abu da baki saba gani ba, da ba haka kika saba yi ba, ko kika ji wani abu a jikinki wanda baki saba ji ba, ko kuma ya ɗaure miki kai, kin ɗan shiga kokwanto, ki tattara, kar ma ki tsaya tunanin ai daidai ne ko ba daidai ba, ki je asibiti. In kika je aka duba ki, in ma daidai ne, alhamdulillah, za a gaya miki daidai ne, sai ki je gida hankalin ki kwance. Amma in har kika je Asibiti aka duba aka ba daidai ba ne, za a yi miki abin da ya kamata a yi. And abin da nake so mu sani shine, a matsayin mu na mutane ko in aka ce ga abu ya faru and akwai abin da ya kamata a ce ka yi wanda baka yi ba da shi ya dalilin faruwar wani abu, zaka ta jin ba daɗi, da na yi kaza, da na sani kaza. Wanda a ce abu ya faru ya zama cewa ka yi duk abin da ya kamata ka yi, Allah haka ya kaddara maka, to wani ya fi sauƙin zama da abin a ranka. Amma a ce ga abin da ya kamata ka yi kaƙi, abu ya zo ya faru, in dai har kana tunani kullum zaka dinga jin ba daɗi, saboda zaka dinga ganin ai da na yi kaza da bai faru ba. Saboda haka yake da matuƙar muhimmanci mu kiyaye. Duk wacce take da ciki, Allah ya sauke ta lafiya, ya bata ƴaƴa lafiyayye masu albarka. Wanda kuma nake so mu sani shine, masu ciki, rayuwanku da na ƴaƴanku yana da muhimmanci gare ku, ga danginku, ga al'umma baki ɗaya. Saboda haka da matuƙar muhimmanci a dinga yi ana kiyayewa. Idan kun amfana da ko da abu ɗaya ne a cikin wannan bidiyon, ku yi liking bidiyon nan, ku yi subscribing ma channel ɗina, sa'annan kuma ku yi sharing bidiyon nan ma duk wasu masu ciki da kuka sani. Allah sa mu dace. Na gode, sai mun haɗu a bidiyo na na gaba.